Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin labari mai suna Kuskuren Jiya. Kama Zaliha Abba yayi suka fita. Sakina kuwa ko a jikinta, wai an tsikari kakkausa. Zama ta yi tana tsaki, a bayyane ta ce, "Wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da Mubarak. Ina son sa kuma sai na aure shi." Musa sosai ya samu lafiya, domin yana farkawa ya fara zage-zage har sai da Hanna ta riƙe shi. Ya ce, "Kai, lafiya? Wane ne ya kawo ni nan?" Abin da ya faru ta sanar da shi gaba ɗaya. "Wallahi tallahi ba zan rabu da shi ba, sai na rama. Ki kira min likitan kawai su sallame ni." Daidai nan Zara ta shigo, hannunta riƙe da takeaway guda biyu, sai lemon roba guda biyu da kankanar da ta sa aka yanka mata. Ajiyewa ta yi tana kallon su. "Hanne, menene ya faru?" "To, kin gani daga farkawa ya fara zage-zage, kin san dai halinsa, wai sai ya je ya rama abin da aka yi masa." "Ai da kin bar shi, kai yanzu bayan wannan mugun bugun da suka yi maka kake son komawa? Tabɗijan, ni dai ga abin da na kawo muku nan ku ci, mu je ka biya likitoci kuɗin su kafin ka tafi." Da sauri ya zaro idanu yana faɗin, "Daman ba ku biya su ba ne?" Hanna ta ce, "Da me za mu iya biyan su?" Bai ce komai ba, suka zauna cin abincin. Zara ta ce, "Bar na koma ne, idan kun gama sai ku je ku biya su, kun ga lokacin tashi na bai yi ba. Dama na zo ne na kawo muku abinci na koma." Dukkaninsu suka amsa da to. Ta fita tana wani ƙwaƙƙobarewa. Suna gamawa Musa ya kalli Hanne ya ce, "To Hanne, idan kin shirya ki tashi, don wallahi guduwa zan yi, ko sisi bana magani." Hanne ta sake tura 4,000 nan a haɓar zaninta, domin da ₦1,000 suka yanki kati, sauran canjin Zara ta fita da su, ƙila da su ta siya musu wannan abincin. To amma idan suka kama mu fa? Ke dai idan zaki gudu kawai ki zo mu je. Bayansa ta bi suka yi waje. Da yake su su uku ne a ɗakin, sauran biyun marasa lafiya duk bacci suke yi. Su kuwa masu jinyarsu suna waje, da haka suka samu suka bar asibitin nan. Suna fita suka fara gudu, kai da ka gansu ka ga marasa gaskiya ko kuma munafukai. Da haka suka koma gida, bayan sun yi nisa da asibitin suka samu keke napep suka hau. Sosai Hanne ke murna ganin ta samu kuɗin ta har ₦4,000. Lallai tana cike da farin ciki da murna, yau tana cikin alkhairi dumu-dumu. Hakan ya sa bayan ta tabbatar Musa ya fice, ta je shagon Bala mai kanti ta siyo katon biredinta, ta sayi Lipton, Milo da madara da siga, sannan ta sayi kwai guda biyu. Sai da ta karar da ₦2,000 sannan ta dawo gida cike da murna, ta ɗora ruwan zafin da za ta dafa shayi. Sai murna take yi tana rera waƙar Ladi mai kiɗan ƙwarya. Haka da ya dahu ta sha abinta ta more, tana jin daɗi a ranta. Wani muhimmin zama 'yan majalisa suka yi akan wannan zaɓen da zai gudana, Ahmad zai fito a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar NNP inda mahaifinsa ya bari, domin sun yi tunanin ya cancanta kuma yaro ne mai dattako. Domin tun bayan rasuwar mahaifinsa mutane da dama suke masa tayin yayi siyasar. Haka a gidajen talabijin da rediyo babu abin da ake sai suna son Ahmad Mahmud Mai Abaya ya fito takara, suna son shi suna kuma goya masa baya. Wannan lamari ya zo wa Ahmad tamkar a mafarki, sosai abin ke bashi al'ajabi, sam tun da ya ga mahaifinsa ya rasu ya cire wata siyasa da burin da mahaifinsa ya ɗora a kansa. Har gida wasu ƙusoshi a jihar suka kawo masa ziyarar ban girma da bazata da kuma miƙa ƙoƙon bararsu akan ya tsaya takara da kuma ƙara yi masa ta'aziyya. Ya yi farin ciki sosai da zuwansu, sannan ya ce zai yi tunani. Mahaifiyarsa ya samu da maganar, ta nuna farin cikinta sosai, ta yi masa fatan alkhairi. Ya ce, "Mom, da ni fa ba zan amince ba, ina tsoron siyasa gaskiya." Mom ta ce, "Ahmad, alamu sun nuna cewa ba ka son mulki, kuma irin ku ne ya dace ku mulki ƙasa da jiha. Sannan tabbas ba wanda yake so ya yi mulki ba ne ya kamata ya yi, wanda mutane suke so shine ya dace." Ya ce, "Amma mom, ba kya ganin na yi ƙanƙanta da wannan muƙamin? Ki duba fa ki gani, duk sa'o'in su daɗi ne ke neman wannan takarar. Saura kaɗan fa ka yi 40, ko ka manta ne? Sannan ƙasar nan tana buƙatar matasa masu jini a jika irin ku." Girgiza kai yayi yana murmushi ya ce, "Ina sane da shekaruna kan mom." "To tabbas za ka iya, na san ka da adalci, ina maka addu'a da fatan alkhairi a dukkan abin da ka sanya a gaba." "To mom, na gode ƙwarai, Allah ya ƙara girma da lafiya." Ta amsa da amin. Sannan ya yi mata sallama bayan ya je sun gaisa da Hajiya Anti ya wuce gidansa. Alhaji Sani, wanda yanzu shine gwamna mai riƙon ƙwarya, ya yi farin ciki da hukuncin da 'yan majalisa suka zartar, domin shi kansa ya taɓa tunanin hakan. Balle da ya tuno irin burin da mahaifin Ahmad ɗin ya ci a kansa duk akan siyasa ne, sai ya ba da kai bori ya hau, ya yi fatan alkhairi domin ya san Ahmad ɗin zai fi shi adalci. Sosai ya ƙarfafa masa gwiwa akan hakan. Hafsat kuwa ƙawayenta ta gayyato domin a taya ta murna mijinta zai yi takarar gwamna. Sai wani feleke take yi da nuna yanzu ita kam ta zama matar gwamna, domin haka dole tun yanzu su fara bata girma. Babu abin da kake ji idan ba tashin kiɗa ba. Haka suka ci suka sha, sannan ta sallami kowa ta gyara gidanta, ta saka turare.
Sannan ta saki waƙar Umar M. Sharif ta "Ba zan rayu in babu ke ba", baitin da ke tashi take bi cikin sauti. Sosai take jin ta cikin nishaɗi. Gani take yi kamar ga ta can ma ta zama matar gwamna, har ta hango ta tana magana a saman mumbari, ga maza da mata turmus a ƙasanta sai tafa mata suke yi. Wani ihun daɗi ta saki. Duk da ita ma mahaifinta babba ne, domin ita ma ɗan siyasa ne mahaifinta, a can jihar Kano iyayenta suke. Karatu ne ya haɗa su da Ahmad har suka yi soyayya, daga ƙarshe ta kai su ga yin aure. Daidai lokacin da ta yi ihun nan Ahmad ya shigo, da sauri ya ƙaraso, ya ɗauka ko wani abin ne ya same ta, sai ganin ta yayi tana tiƙar rawa. Sakin baki yayi yana duban ta cike da mamaki, tana ganin sa ta ƙaraso da sauri ta rungume shi, tare ɗaga hannunsa ta shiga yin juyi da shi. Murmushi yayi ya ce, "Hafsat, na lura kina cikin nishaɗi." Kashe sautin ta yi sannan ta dawo ta rungume shi ta ce, "Sosai ma kuwa, ina cikin murna da farin ciki mijina zai yi takarar gwamna." Zuba mata idanu yayi har sai da ta hura masa iska tana ɗage kai ta ce, "Ya lafiya kuwa? Mulki fa abu ne mai girma Hafsat, ke ba kya min hangen halin da zan shiga ranar gobe kiyama idan ban yi adalci ba, kawai ke hangenki na duniya ne? Mm? Kwantawa ta yi a jikinsa tana shafa kwantaccen gashin da ke ƙirjinsa, ta ce, "Na san mijina mai adalci ne, insha Allah za ka yi adalci, sai dai mulki ya kai ka aljanna ba wuta ba da yardar Ubangiji." Shafa gefen fuskar ta yayi ce, "Idan ma an zaɓe ni kenan ko? Za ma fa a zaɓe ka, kana da farin jini sosai gwanina." Jan kumatun ta yayi ce, "Bar na ɗan watsa ruwa." Wannan lamari sosai ya tada hankalin Alhaji Tafida, ya dubi Alhaji Mudi ransa matuƙar ɓace ya ce, "Wannan rainin hankali na majalisa har ina, me yaro kamar Ahmad zai iya a siyasar ƙasar nan? Me ma ya sani, yaushe aka haife shi?" Alhaji Mudi ya ce, "Ai yaro ne da ya karanci wannan harkar ta siyasa, wallahi kana ji ko har ya fi ubansa ƙwarewa, ka san ita kuma siyasa iyawa ce, wallahi ya tafi da hankalin mutane da yawa. Idan ka ji yadda yake sarrafa magana, wallahi ko kai sai ka sallama masa. Jiya aka yi hira da shi a gidan rediyo, kai ka ji tsari da iya zance na siyasa kuwa?" Sosai idanuwan Alhaji Tafida suka fito waje suka ƙara yin jajir da su. "Ai jin da na yi ne yasa na yi maka maganar, amma idan ya san wata to bai san wata ba. Wallahi sai na sa mutanenmu sun je gidan rediyo sun zayyano ƙarya da ƙarairayi. Nasa wasa ne, yanzu muka fara siyasar, wallahi sai na zubar masa da dukkan wani ƙuduri da ƙwarin gwiwarsa. Kaduna. A can asibiti kuwa an samu Umar ya farfado, sai dai sunan Sakina ne a bakinsa, ita kawai yake kira. Likita ya sanar da Dadi tabbas a kawo Sakina domin sun masa allurar bacci, suna so da ya farko ya ganta, idan ba haka ba kuwa akwai matsala. Hankalin Dadi a tashe ya nufi gidan su Abba ya sanar musu da dukkan abin da ya faru. Umma kuka kawai ta fara yi, Abba ya fara salallami hawaye kwance a cikin idanuwansa. Ɗakin Sakina Abba ya nufa, a kwance ya same ta tana hawaye, tana ganinsa ta juya masa baya, cike da mamaki Abba yake kallon ta kafin ya ce, "Sakina, Umar yana asibiti babu lafiya, shine na ce ki shirya mu je tare." Turo baki gaba ta yi cikin halin ko in kula ta ce, "Ni kam Abba babu inda zan je." Buɗe ido yayi yana kallon ta kafin ya iya furta. "Sakina, ni mahaifinki Malam Abdullahi Bakanike shine kike faɗa min wannan maganar mai zafi da ɗacin farzarwa, kina da hankali kuwa?" Banza ta yi masa tana ƙunƙuni. Abin da ya ɓata wa Abba rai kenan, bai san lokacin da ya wanka mata mari ba. Rike kuncinta ta yi tare da sakin wani rikitaccen kuka ta ce, "Ni wallahi babu inda zan je." Jin kukanta ya sa Dadi da Umma suka shigo. Dadi da bai san wainar da ake toyawa ba ya tambaya. Nan suka sanar masa dukkan abin da ya faru. Kallonta ya yi tare da faɗin, "Sakina, me ke damun ki ne? Iyaye fa ba abin wasa ba ne samsam." Ko ƙala bata ce masa ba, sai harare-harare take yi. Dadi ne ya ce, "Tunda ba za ta je ba shikenan." Lallaɓawa babu irin wacce Abba bai yi wa Sakina ba amma ta ƙi. Mai haƙuri bai iya fushi ba, haka ya rufe ta da duka, amma ko gezo ba ta yi ba akan ita kan ba za ta je ba. Dadi ne ya bawa Abba haƙuri sannan suka tafi duka asibitin. Ko da Umar ya farfaɗo ya ga sa Abba kuka ya saka ya ce, "Abba, ka yi min alƙawarin za ka bani Sakina, don Allah ka bata haƙuri kar ta guje ni, ita ce farin ciki na." Abba da Umma me za su yi idan ba kuka ba? Abba ya ce, "Umar, tabbas na maka alƙawarin baka Sakina. Amma ban taɓa tunani ko kawowa za ta ƙi bin umarni na ba. Ɗan yau ne ka haife shi amma baka haifi halinsa ba. Tabbas Sakina ta bani mamaki, amma duniya ce ta ishi ta riga da wando har da zanin ɗaurawa." Hawaye Umar yake yi yana danne saitin zuciyarsa. Tabbas Allah ne ya dasa masa ƙaunar Sakina, ba shi ne ya sa wa kansa ba. Haka Umar ya yi jinyar kwana 2 ya ji jiki sosai, amma Sakina bata zo ba.
Zaliha tana zuwa tare da Umma, ta tausaya wa Umar sosai, har kuka take yi idan suka je. Bayan sun koma gida, Dadi ya ɗauki Momi da Umar suka je gidan Abba, don Umar ya matsa yana son ganin Sakina. Ranar da suka je suka iske drama domin Mubarak ne ya zo, Abba yana wa Sakina magana ta ƙi, wai lallai sai ta bi Mubarak. Wasu zafafan hawaye ne ke zubowa a fuskar Hamma Umar. Ganin yadda Abba yake dukan Sakina ya sa ya je ya riƙe shi ya ce, "Please Abba, rabu da ita. In dai dan ni ne, wallahi na haƙura da Sakina. Ka bata wanda take so ɗin kawai. Ba zan so na auri Sakina zuciyarta tana gurin wani ba. Na haƙura, Abba." Gaba ɗaya zuba masa idanu suka yi cike da tausayi, kowa yana hawaye. Daga Sakina yayi ya ce, "Sorry princess, Abba zai baki wanda kike so. Kwantar da hankalinki, kin ji kanwata?" Dadi ya ce, "Allah na gode maka da ka bani yaro adali wanda ya san ya kamata. Tabbas abin da kai shine daidai Umar, masoyin gaskiya shi ke iya sadaukar da farin cikinsa domin farin cikin abin da yake so. Wannan shine so na haƙiƙa wanda babu gauraye ko algus a cikinsa." Abba ya dafa Umar ya ce, "Allah ya yi maka albarka Umar. Tabbas Sakina ta bani kunya. Amma kanta ta yi wa, ina roƙon Allah ya baka juriya da haƙurin rashinta, ya kuma zaɓa maka mace ta gari." Hawaye ne suka gangaro a fuskarsa ya ce, "Amin Abba." Juyowa Abba yayi ya kalli Mubarak ya ce, "Ina so ka turo iyayenka yau ɗin nan su kawo sadaki, shi kawai nake da buƙata. Gobe Juma'a a masallaci za a ɗaura muku aure. Ba na ƙaunar wannan batulin yarinyar ta ƙara wuce gobe a gidana." Ai daga Sakina har Mubarak murmushi aka ga sanyi. Mubarak ya ce, "To na gode, bari na je na sanar musu." Ya kalli Sakina suka sake yin murmushi ya fice. Dukkaninsu kasa magana suka yi, abin ya ba su al'ajabi sosai. Haka Sakina ta wuce ɗakin ta cike da murna har da tsalle. Su Dadi suka yi musu sallama, jiki a sanyaye suka fita. Abba da Umma babu wanda ya iya magana, dukkaninsu sun yi jungun-jungun. Zaliha ce ta nufi ɗakin Sakina, wacce take ta faman haɗa kayanta waje guda na tafiya ɗakin miji. Don har a zuciyarta ta ƙosa safiyar gobe ta waye. Kallonta ta yi galala ta ce, "Sakina, wai kanki guda kuwa?" Bata wai gobe ta ce, "To duba da kyau dai ki gani. Idan kuma na haɗa shi da naki ne to." Zaliha ta riƙe baki cike da mamaki kafin ta ce, "Sakina, za ki yi kuskure babba kuwa, kin ƙi bin umarnin iyayenki ba abu ba ne mai sauƙi fa. Ki dawo hayyacinki Sakina." Tsaki Sakina ta ja bata kuma tankawa Zaliha ba. Zaliha kuma ta zuciya sosai ta ce, "Sakina, tabbas za ki gane kuranki. Masoyinki na haƙiƙa Hamma Umar sai Allah ya saka masa, haka ma iyayenki." Cikin tsananin fushi Sakina ta ce, "Wai Zaliha, ina ruwanki ne? Iyayenki ne ko nawa? Idan kin ji haushi ki je ki auri Hamma Umar ɗin mana." "Ba zan aure shi ba, amma ina so ki sani sai na rama masa abin da kika yi masa. Ni Zaliha Shehu na yi alƙawarin sai na sa kin yi da na sanin abin da kika yi daga ke har wannan shegen Mubarak ɗin." Kuka Sakina ta kama yi sosai. "Allah ya isa tunda kika kira shi da shege. Wallahi da ki zage Mubarak gara ki zage ni, shi ba shege ba ne domin da ubansa." Ingila. Saif ne kwance akan kujera, gefe da gefensa mata ne guda biyu Turawa, babu ko kayan arziki a jikinsu, ga kwalaben giya na reras a gabansu, kowace da glass cup a hannunta. Haka shi ma suna ta kwankwaɗawa cikinsu. Daidai lokacin da Riha ta shigo, yanayin da ta gansu ta saki ƙara da kuka, lokaci ɗaya suka dawo cikin hayyacinsu. A gurin ta duka tana ci gaba da kukanta mai ban tausayi, da sauri ya sallame su tare da ƙarasowa gabanta. Ya ce, "I'm sorry my sister." Hawayenta bai daina zuba ba, ta ɗago jajayen idanuwanta ta ce, "Haba yaya Saif, wannan ba al'adar dukkan wani ɗan musulmi Bahaushe ba ne. Me yasa kake son ɓata wa zuri'ar mu suna?" Hannu ya sa tare da ɗago ta tsaye ya ce, "Ba zan sake ba, kin ji ‘yar ƙanwata?" Hawayenta bai daina zuba ba ta ce, "Na nawa kuma? Sau nawa kake cewa ka bari amma ka ci gaba? Kuma ni dai addu'ata a kullum Allah ya shirya min big brother ɗina." Hannu ya saka ya share mata hawaye ya ce, "Yauwa sis, addu'ar ki nake buƙata, kin ji?" Akwatinta ya fara ja hannunsa riƙe da nata zuwa bedroom ɗinta. Bakin gadon ya zaunar da ita, shi ma ya zauna tare da cewa, "Ya kika baro mutanen Keti?" Ta ce, "Kowa lafiya, suna gaishe ka." Dan murmushi ya ce, "Okay, ina amsawa. Ki ci abinci ki huta kin ji sis, bari na wuce makaranta." "To yaya, sai ka dawo." Fita yayi, ita kuma ta cire hijabinta tana ninkewa, a ranta tana nemar wa yayan nata shiri domin abin nasa yayi yawa. Katsina. "Wai ni Hanne, lafiya kuwa tunda na dawo aiki na lura yau kina cikin farin ciki?" Murmushi tai ta ce, "Yauke Zara, da so kike yi kullum ki dinga gani na cikin bakin ciki ne? To aniyar ki tabe ki." Ta ce, "Daɗi na da ke ba kya ganewa, ke ‘yar yawa ce daga tambaya kuma." Ta ce, "Ai tambayar taki ce ta zallar rainin wayo." Miƙewa Zara ta yi ta ce, "Ke kika sani, kowa tashi ta fushe shi. Yau daman ai ko baki faɗa ba." Ɗaki ta shige tana cewa, "Sam Hanne, baki da ganewa." Daman da alwalarta sallah ta yi. Sannan ta zauna tana tunani, su kam ko nefar nan ma ba su da ita, ballantana kayan kallon da za ka yi ya rage maka zama.
Waya kuma ba ta cikin ra'ayin Zara, ko Fisu da ta gani da babbar waya ma ba ta ra'ayi, ko mu gani bai taɓa cewa ba. Tare da zaune a wurin kawai tunanin mutumin da suka haɗu da shi da matarsa take yi, sai yanzu ne take hangen rashin kamar su da Hisham ɗin. Shi wancan bai kai tsayin Hisham ba, sannan ya ɗan fi shi kaurin jiki, amma ta rasa me yasa daga kallon farko ta gan shi tamkar Hisham. Zuciyarta ta bata amsa da faɗin saboda shi ne a zuciyarki. Girgiza kai ta fara yi tare da farta kamar su ɗaya. Me yasa zuciyata da kwakwalwata kuke yaudara ta ne? Shin aljani ne ko mutum? Tambayar da kullum sai ta ayyana ta a zuciyarta kenan, sai dai ba ta da amsar ta. Shiru ta yi, karan farko da ta yi tagumi, wace ce ita, su waye iyayenta, wato Musa da Hanne, abin da ya faɗo mata a zuciya kenan. Gyara kwanciya ta yi da niyyar da safe za ta tambayi Hanne, kamar kullum Hisham ta gani tsaye a gabanta ya ce, Zara, me yasa kike wannan tunanin ne? Haba masoyiyata, bana son ganin ki cikin damuwa, sannan bana son ki tambayi Hanne. Ni da kaina zan sanar miki da ko ke ɗin wace ce, kin san dai Hanne ita ce mahaifiyarki. Zuba masa idanu ta yi tare da tashi zaune, ganin haka ya ƙara so gare ta tare da zaunawa kusa da ita. Ta ce, Hisham, me yasa baka son na tambaye ta? Rike hannayenta yayi cikin nasa yana murzawa ya ce, ni na san dalili kuwa, ni na san abin da ke baki sani ba, don haka ki bar komai a hannuna kin ji? Wane ne kai? Murmushi yayi ce za ki sani duka idan lokaci yayi Zara ta. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana tunanin wannan curarren abu kuma cikurkuɗaɗɗen al'amari. Hannu ya sa ya ɗago fuskar ta tare da girgiza mata kai. Ya haɗe fuskar su waje ɗaya, a daidai saitin kunnenta ya ce, Zara, ina son ki sosai. Soyayya ta jaza min abubuwa masu girma akan soyayyarki, na shiga haɗari mai wuyar fita wanda har yanzu nake cikinsa. Zara, ke ma ki so ni ko kaɗan ne kin ji? Kasa magana ta yi, sai bin sa da ido kawai take yi, domin yanzu ji ta yi kamar an ɗaɗɗaure ta. Zubawa bakinta idanu yayi ya ce, bakinki yana da kyau sosai Zara, ina son sa sosai, musamman labbanki masu taushi. A hankali ya kai bakinsa cikin nata sannan ya fara zagaye da hannunsa a sassan jikinta, amma ta kasa motsi kwata-kwata kamar wacce aka ɗaure. Wani irin yanayi take ji wanda bata taɓa jin makamancin irinsa ba. Sosai hankalinta ya tashi amma ta kasa magana. Zara, Zara, muryar Hanne ta ji tana kiranta, sai gani ta yi ɓat Hisham ya ɓace. A ɗan razane ta juyo, Hanne ta ce, wannan wani irin bacci ne kike yi Zara? Karfe 10 fa ta wuce, ko ba za ki je wajen aiki ba? Zara ta ji kanta na wani irin sara mata ta ce, Hanne, ba na jin daɗi, yau ba zan je ba. Hanne fita ta yi tana faɗin, to Allah ya sauwaƙe, gashi ni ko taro da sisi ba ni da shi, balle na siya miki ko da paracetamol ne. Allah ya baki lafiya kin ji? Bargo Zara ta jawo ta rufe jikinta, sosai take jin sanyi, jikinta sai rawa yake yi, sannan babu abin da ƙirjinta yake yi in ba bugawa ba. Tuno abin da Hisham ya yi mata a yau, sai ta ƙara ƙanƙame jikinta, da ƙyar ta samu ta yi sallah a ranar. Tana kwance a nan har Fisu da wata ƙawarta Nana suka shigo. Ganin ta lulluɓe, Fisu ta ce, Zara, lafiyarki kuwa? Cikin rawar murya ta ce, Fisu, zazzaɓi nake yi. Ƙarasowa ta yi tare taɓa jikinta. Ai kuwa zafi ta ji sosai ta ce, ikon Allah, sannu. Bari na samo miki magani. Tare suka fita da Nana. Sai ga ta da Malam Shehu mai chemist, duba ta yayi sannan ya ce za a yi mata allura ne kuma zai bata magunguna. Idan kuma da hali har ma da ruwa sai a ƙara mata domin ta ji ƙarfin jikin nata. Babu musu Fisu ta bashi kuɗin da za a buƙata, ta ce ya je ya kawo komai a yi mata. Mintuna ƙalilan aka yi mata dukkan abin da ya dace. A take a lokacin wani wawan bacci mai nauyi awon gaba da ita. Habu da ya shigo da yamma sosai ji tausayinta. Shi mutum ne da ke son ‘yan uwansa sosai, yana son Fisu da Zara matuƙa, komai zai iya yi a kansu har idan yana da halin da zai yi hakan. Shaye-shaye ne kawai illarsa da sara suka, ko da yake babbar illa ce, ganin halin da take ciki sosai ya tausaya mata. Fita yayi ya siyo mata kayan shayi da na marmari, har da rabin kaza ya kawo wa Fisu wacce yau ta kasa fita, ganin ita ma ‘yar uwarta ta babu lafiya. Ta zauna a wurinta domin ta kula da ita. Sosai take son Zara a cikin zuciyarta, tana son ganin suna kwana tare, amma ba za ta iya ba, saboda dole ne ta fita domin idan bata fita ba babu ta yanda za a yi ta samu abin da za ta ci, amma har a cikin zuciyarta ba ta son barinta ita kaɗai da take yi a cikin ɗaki. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu.